Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel. A wannan bidiyo zan koyar da ku ne yadda za ku koya application ɗinku ta hanyar amfani da setting wayarku ba tare da kun je kun yi wani downloading application ba domin koyi application ɗinku. Abin da za ku yi kawai shine za ku je setting ɗinku ne kamar haka. Kuna zuwa setting, za ku je display. Wasu a wani version ɗin, kamar version 11, irin su version 12, version 13, home screen yana da button ɗinsa a nan. Ba sai kun shiga display ba za ku ga home screen. Ma'ana, da home screen ake amfani a iya ɓoye application ɗin da suke kan wayarka ta cikin setting, wanda a version 11, 12, 13, a nan cikin list ɗin setting ɗinku a nan za ku ga home screen, wanda wannan Android 10 ne nake amfani da shi. Ba shi baya daga cikin nan, dole sai ka shiga ina kenan? Sai ka shiga display nan kenan, kamar yadda kuke gani. Gashi nan, sorry, na shiga wallpaper ne, display nan. Za ka shiga display. Kana shiga display, abinda za ka yi shine za ka janyo ƙasa ne, za ka shiga home screen. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zarar ka shigo home screen, abinda za ka yi shine za ka yi ƙasa, za ka zo nan. Gashi nan an sa hide app nan gurin kamar yadda kuke gani. Kana taɓa hide app kamar yadda kuke gani, za su baka duka applications ɗin da suke kan wayarka wanda za ka ɓoye. Kawai abin da za ka yi masa shi ne za ka taɓa shi ne, za ka yi selection ɗin duk application ɗin da kake so ka ɓoye. Kamar yanzu nan in kuka kalla nan gurin, kamar yanzu nan gurin in kuka kalla, ga WhatsApp Business ina nan. Ina so zan ɓoye WhatsApp Business daga kan wannan wayar tawa ta hanyar amfani da setting ɗina. Abin da ya sa zan gwada da shi don ku gane abin gwari-gwari. Idan ka shigo home screen, daga home screen ka shigo hide app nan kenan. Daga nan wannan application muke so mu ɓoye shine WhatsApp Business. Gashi nan, kana taɓa shi kamar haka, ka danna alamun done, kana zuwa kan wayar ka za ka ga ba WhatsApp Business, wanda kun gani gashi babu shi, ya ɓuya. Hanyar da zaka bi ka dawo da shi WhatsApp, ka dawo da shi application ɗin da ka ɓoye, zaka kuma komawa setting ne a lokacin da zaka yi amfani da application ɗinka. Zaka kuma shiga display, the same hanyar da ka bi ka ɓoye shi ita zaka bi ka dawo da shi. Zaka shiga home screen, daga home screen zaka shiga hiding apps kamar yadda kuke gani. Zaka yi cancel ɗin shi wannan application ɗin da ka ɓoye, zaka danna alamun done. Kana minimizing, zaka ga wannan application ɗin ya dawo kamar yadda kuke gani. Gashi, abin da ya sa bai fito a can ma home screen ne, ni na kai shi nan ɗin dama. Kawai wannan ita ce hanya mai sauƙi da ake bi a iya ɓoye application ta hanyar amfani da Android setting ba tare da ka je ka ɓata lokacin ka yi downloading ɗin wani application ba. Wannan ita ce hanyar da zaka bi ka ɓoye application ɗinka cikin sauƙi ta hanyar amfani da Android setting ɗinka. Muna da buƙatar a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Muna da buƙatar a yi share ga 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana da wannan bidiyo. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.